Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Ɗan Adam. Shiri ne da muka ƙirƙire shi domin nishaɗantarwa da faɗakarwa ga ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media. A cikin wannan shiri za mu riƙa karanta labaranku da kuka turo da kanku, walau wanda kuka ƙirƙira, walau kuma wanda ya faru da ku a gaske. Misali, wanda ya shafi soyayya ko kuma wani abin al'ajabi da ya faru da kai wanda ka san zai faɗakar.
Ka taimake ni baiti in kulla domin.
A yau kuma shirin namu zai fara da wani labari ne mai taken Makahon So, wanda wani bawan Allah mai suna Abdulsamad Esali ya rubuto mana. Ya ce, "Assalamu alaikum Malam Saminu, ni dai da farko sunana Abdulsamad Esale, amma mafi yawancin abokaina tun a secondary school suna kirana da Esale. Abin da na fahimta daga cikin wannan al'amari na maganar sunana, na lura kamar sunana yana da tsayi ne, wanda ya sanya mutane suke takaita shi ya zuwa A Sale. Na fito da wannan suna na A Sale har ya zuwa lokacin da na fara social media. Tun farkon bayyanar WhatsApp da Facebook da sauransu, a lokacin da na tsunduma cikin wannan harka, sai na kasance ni mutum ne mai buƙatar chat sosai kuma mai baiwa al'amarin mahimmanci. Ina ɗaukar mutumin da muka haɗu da shi a social media da matuƙar mahimmanci sosai, kuma ina bashi mutuncinsa da girmamawa. Ba na ɗaukan haɗuwar social media a matsayin tatsuniya ko almara ko kuma wani mutum da yake mai kama da gizo wanda zai zama ba gaskiya ba." Labarin nan ya fara ne ta dalilin wani mutumin mai suna Dini Sarki Fanshekara da kuma wata ƙawarsa mai suna Ummi Amatullah. Ita dai Ummi Amatullah tana da wani group. Group ɗin Amatullah ya kasance group ne na WhatsApp wanda yake ƙunshe da maza da mata a cikinsa. Ta dalilin wancan bawan Allah aka saka mu a cikin wannan group. Tare da ni da wani abokina Lawal S. Bello. Shi dai wannan aboki nawa Lawal S. Bello ya kasance abokin karatuna ne, tare muka kammala secondary school da shi. A cikin wannan group na WhatsApp mun haɗu da sababbin mutane daban-daban waɗanda suke sababbin fuska. An ƙulla abota tsakanin maza da mata. Ni dai har ga Allah na fi mai da hankali a ɓangaren mata. Ana nan ana nan, kwatsam sai muka haɗu da wata yarinya mai suna Ummi. Bari na kira ta da suna Ummi Rijiyar Lemo, tunda daga baya na fahimci cewa 'yar Rijiyar Lemo ce. Abokanmu guda biyu, Dini Sarki da kuma Amatullah, waɗanda suke su ne iyayen group, sun kasance suna Fanshekara. Shi kuma abokina guda ɗaya wato S. Bello ya kasance yana Rijiyar Zaki, ni kuma ina Ɗorayi ƙarshen waya. A wannan lokaci na kasance ina ɗalibi, ina karanta babbar diploma ta ƙasa a nan Kano State Polytechnic. Haka a wannan lokaci na haɗawa kaina zafi guda biyu, ga karatu ga kuma sabuwar alaƙa wadda na tsinci kaina a ciki. Ita wannan sabuwar alaƙa wadda ta kasance da abota ta fara. Ita dai wannan yarinya wadda na kira ta da suna Ummi Rijiyar Lemo, na nemi izininta ne kan cewa ina buƙatar zan yi magana da ita ta private, ta kuma amince min. Daga nan muka fara magana da ita ta cikin private ba a cikin group ba. Wasa-wasa har muka fara yin waya. Kamar yadda dai na baku labari da taken Makahon So. Haka abin ya faru, muka ci gaba da shakuwa da Ummi wasa-wasa. Na shaƙu da Ummi fiye da tunanin mai tunani, ba tare da la'akarin cewa da wa nake magana ba, wace ce ita, menene makomar wannan shakuwar da na yi da ita. Iyakacin sautin muryar Ummi kaɗai ya sace zuciyata, na ji cewa Ummi ta yi min. Duk wannan maganar da nake yi da kai, ban fa taɓa ganin ko da zanen fuskarta ba, barantana na mallaki hotonta ko kuma na ce na ga kalar hotonta. Na riga na makance, idanuwana sun tafi daga jin sautin murya, na kamu da soyayyarta. Shakuwa ta ci gaba ba tare da na mallaki hotunan Ummi ba, amma ita kuma na ba ta hotuna na, ba fa hoto guda ɗaya nake maka magana ba, hotuna. Sai da ya kasance kusan kowa nata ya sani, har mamanta, har babanta, har kaka, domin idan har aka ce Isale to kowa ya san wane ne ni a gidan. Mun shaƙu matuƙa ni da Ummi ta yadda idan muna waya har ma ba masu mu bari. Ba zan taɓa mantawa ba abin da ya bani damar mallakar soyayya da shaƙuwa da Ummi. A wannan lokaci ya zo daidai da lokacin da MTN suke ba da bonanza na kati na ₦20,000.
A wannan lokaci duk wannan yawan katin fa ina iya ƙarar da shi saboda in ji muryar Ummi. Tafiyarmu da Ummi Rijiyar Lemo ta yi matuƙar nisa sosai. Tun bana damuwa da rashin mallakar hotunan Ummi Rijiyar Lemo, har ta kai ta kawo na fara tunanin ya fi kamata na mallaki hotonta domin na san da wa ma nake magana. Domin duk dangina sun san maganar Ummi. Amma abin da zai baka dariya, Hausawa suna cewa wai abin dariya yaro ya tsinci haƙori. Ba zan taɓa iya baka labarin wai ya Ummi take ba, ba zan taɓa iya ce maka fara ce ko baƙa ko ma yaya take, ban sani ba. Tun ina ba da labarin Ummi dole ma ta kai ta kawo sai da na daina ba da labarinta. Domin mutane suna yi min kallon kamar na zautu, kuma hakan ne fa. Ni kaina idan na yi nazari sai na ga tamkar wani zautacce. Da ya zan riƙa soyayya da mutumin da ban san wane ne ba? Ban san ma ya aka yi yarinyar har ta iya ja na tsawon lokacin ba ban mallaki hotonta ba. Sai dai duk a lokacin da na yi wannan tunani sai zuciyata ta danne ni da cewa soyayya ce, kuma wanda yake son ka ka so shi ko da baka san shi ba. Hakika na tabbatar da cewa Ummi tana bani kulawa. Amma sai daga baya sannu a hankali sai na ji damuwa da soyayyar tawa da ita. Sai na ga yana da kyau, lallai ne ya kamata a ce na mallaki hotonta ko kuma mu haɗu. Amma daga wannan lokaci ne fa sai kuma aikin ya ƙara jiƙewa domin haɗuwar ta gagara. Mallakar rahoton kuma abin ya gagari kwandila. Na yi murɗin duniya dambu Italiya, amma wannan hoto ya gagara. Idan zan yi wa kaina adalci kuma na yi wa Ummi adalci, haƙiƙa Ummi ta bani kulawa duk da cewa soyayyarmu a social media ne, amma tabbas ba za ta misaltu ba. To ganin cewa hoton Ummi ya gagare ni sai na fara shirye-shiryen yadda za a yi na haɗu da ita. Kada ka manta da irin makahon son da na gaya maka ina yi wa Ummi. Sai da ta kai ta kawo Ummi ina yi mata biyayya, ma'ana sai da Ummi ta kai matsayin da take gindaya min sharuɗa. Umarninta kaɗai nake bi, ta ce min yi in yi, ta kuma hana ni in hannu. Wata rana sai muka yi magana da Ummi sosai, na nuna mata ina buƙatar mu haɗu da ita tunda har ta gagara bani hotonta. A wannan lokaci sai Ummi ta ce min na shirya na je na same ta a Babban Giji. Mai saurare, kada fa ka manta ita wannan Babban Gijin ba ita ce asalin unguwar su Ummi ba, wata unguwa ta tura ni daban. Na yi wanka na na shirya, Ummi ta tura ni Babban Giji. Bayan na tafi Babban Giji Ummi ta kashe wayarta. To mai saurare, mu ma a nan za mu kashe tamu wayar saboda ƙurewar lokaci. Idan Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ji yadda ta kasance tsakanin A Sale da kuma Ummi Rijiyar Lemo. Kada ku manta za ku iya tura mana labarin ku ta wannan lamba da take saman wannan bidiyo, wanda kuka ƙirƙira ko kuma wanda ya faru a gaske domin faɗakarwa da nishaɗantarwa. A Sale dai ya tabbatar mana da cewa wannan labari nashi na gaske ne.
Guji gaskiya babbar hanya, ayyuka na baɗala su ake da ba daidai ba.
To a gaishe ka Abdul Artist da waƙarka ta shirin ɗan Adam bai gane ba. Wannan shiri na Algaita Media muna fatan zai sami karɓuwa a gurin ku.